وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da muke amsa tambayoyinku masu kallo da sauraro, wato shirin filin fatawa, wanda gidan talabijin na Wisal Hausa yake gayyato muku manyan malamai masana a cikin wannan shari'a tamu ta addinin musulunci don ba da amsa ta tambayoyi da kuka turo mana. Wanda a yau a cikin wannan shiri namu muna tare da babban malaminmu wanda ko da yaushe yake tare da mu don amsa waɗannan tambayoyi da kuke turowa, wato a Sheikh Abubakar Muktar Futuk. Malam, muna yi maka lale, muna yi maka maraba da shigowa cikin wannan zaure na filin fatawa.
Barkanka da warhaka.
Masha Allah. To malam, kamar yadda muka saba, ba tare da mun ja dogon bayani ba, zan fara wurgo tambayoyin da suke gabana. Wace tambaya ta farko shine mai tambayar yana magana dangane da hukuncin interest, wato na ajiye kuɗi a banki. Wai shin ya halatta ko bai halatta ba?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala khairi khalqillahi ajma'in wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi wat tabi'in wa man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin.
Sallallahu sallallahu Na'am.
Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Interest na banki shine riba ai. Ina ji mun yi bayanin sa a fatoyin da suka gabata.
Gaskiya ne.
Riba haramun ne, duk malamai sun yi ijma'i kuma ya san riba haramun ne. Ka ajiye kuɗinka a banki a ƙara maka, amma ka ba da aro ne a biya ka da fiye da abin da ka ba da aro. Don ajiya a banki bil haƙiƙa ba ajiya ba ne, aro ne kake ba banki. Domin al'ida'u shar'i shine in ka ajiye abunka ba za a taɓa maka ba. Ajiya ta shari'a ba za a taɓa maka ba, shi za a mayar maka wannan abu.
Eh.
To yanzu in ka sa kuɗinka a banki, su ɗin ne za ka je ka ɗauko?
Su ba ne.
Aro ne ka ba. Shikenan ka ajiye 10,000, in ka zo cirewa za ka cire 11,000, ka ba da aron 10,000 za a 11,000.
Baka 11,000.
To wannan ya shiga cikin riba duyun, wato riban da ya fi kowanne tsanani. Innamal riba fi nasi'a. Riban da ya fi kowanne tsanani shine riban bashi. Ka ba da bashi, in an zo za a ƙara maka ruwa fiye da haka.
Ruwa kenan da ake cewa a Hausa.
To baya halatta wannan. Saboda haka haramun ne, kuma babu wani tawili da mutum zai yi akan maganan cin interest abun nan a banki. Kuma sawa'un a saving account ka buɗe ko kuma fixed deposit account, kowanne riba yake kawo maka. Idan kana son ajiya a banki wanda babu shubuha, ka buɗe current account. Kai kake biyan ladan ajiye kuɗinka da kake yi. In ka zo cirewa sai sun cire ladan ajiyan da ka yi.
Okay.
Wannan ba da shubuha.
Eh.
Matsalansa kawai shine ka ajiye kuɗinka a bankin da yake mu'amala da riba. To wannan kuma lalura ne saboda babu bankunan musuluncin a wadace. Ko babu su.
Amma yanzu kamar yanzu malam da ake Jaiz Bank.
Kamar yanzu akwai, sai dai duk da haka akwai jihohin, akwai jihohin da babu. Muna fatan Allah ya sa kowace jiha ya zama akwai branch. Don idan babu a jihar ku, to dole kuma za ka buƙaci buɗewa a ƙila a irin waɗannan bankunan, saboda baka isa ka ajiye kuɗinka a gida ba, ɓarayi za su bi ka, baka isa ka ɗauka ka tafi da su akan hanya ba, ɓarayi za su tsare ka.
Gaskiya. Allah ya kare. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga abun nan cin riban banki haramun ne. Kuma mutane su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kowa sani riban nan haramun ne, ya kamata ya nisance shi. Mun yi bayani a baya cewa duk wanda yake cin riba zai tashi mahaukaci ranar alƙiyama.
Kuma akwai yaƙi tsakaninsa da Allah ranar alƙiyama. Kuma riba, mafi ƙarancin laifin riba shine kamar mutum ya yi zina da mahaifiyarsa. Wannan wani babban laifi da za a kwatanta maka ce wane yana zina da mahaifiyarsa, ya za ka gan shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi wannan fa ɗan ƙaramin riba kenan, shine misalin ainihin laifinsa.
Subhanallah.
To mutum ya ji tsoron Allah ya daina riba. Akwai malamin da mun ya ce malamai su ji tsoron Allah. Akwai wanda suke ba da fatawan za ka iya ka je ka ci riban, wai sai ka yi sadaka da riban.
To.
Ma'ana za ka je ka sa kuɗinka fixed deposit ko kuma saving, idan wannan kuɗin ruwan da ake baka interest ɗin, wai sai ka je ka ba da shi sadaka.
Eh. To.
Nan ka san riban da ka ci, kai riban ka ba taɓa maka kuɗinka a banki ba, yanda ka ajiye suna nan.
To.
Shi kuma wannan za ka je kamar wani mutumin kirki, in ana launching na taimakon makaranta ko masallaci sai ka ba da miliyon kaza. Sai a dinga ɗaukan imani ne a sai wai kana ba da ainihin wannan riban ne. To shi riba, sawa'un ka ci riban ko baka ci ba, in dai kai mu'amala da riban ka shiga haramun. Haramun ne abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Da zaran ka yi mu'amalan ka jawa kanka bala'i. To idan kuma ka ce za ka yi sadaka da wannan riban, kar ka yi tamanin yin sadakan da kai da riban zai kankare maka zunubin cin riban.
Cin riban da.
Saboda ma wannan sadakan ma Allah bai zai karɓe ta ba. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban.
Mm. Mm.
Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Saboda haka in ka ba da sadaka da mai tsarki, Allah ta'ala bai zai karɓa ba.
Subhanallah.
Kaga wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan kai mu'amala da riba, ka yadda cewa cin riban halal ne, mu'amala da riban halal ne kenan. Amma ga wata mafita yanzu ka same ta.
Mm.
Saboda haka sai kai mu'amala da riba don kai sadaka da kuɗi. To wannan ƙa'ida mu a wurin mu babu wannan, Yahudu ne suke da wannan. Muna da wata ƙa'ida, al-ghayatu la tubarriru wasila.
Tubar. Mm.
Wato gaya ba ta kuɓutar da wasila.
Mm.
Ma'ana idan kai manufarka don ka yi sadaka da wannan kuɗin ne ka ci riba, to ai hanyar da ka bi ɗin ta haramun ne.
Mm.
Mu kuma wannan manufa ta ƙarshen ba ta kuɓutar da wannan hanyar da ka bi ta haramun.
Mm.
Alhakin yana nan, kuma wancan bai zai yafe maka wannan abun ba.
Ma'ana dan manufarka mai kyau ce a ƙarshe, amma hanyar da za ka bi kuma tana da ƙayoyi ta haramun ce.
Mai kyau ce, to ba za ka aikata ta haramun ne. To wancan manufa mai kyau ba za ta kankare maka wannan haramun ɗin ba.
Mm.
Yahudu ne suke da wannan ƙa'idan da Shi'a, cewa algatu tubarrul wasila, mutum ji ta aikata haramun ko yayi ƙarya ko wani abu wai saboda wata manufa tasa. Mu aƙidan mu babu wannan, haramun ne.
Mm.
Saboda haka a ji tsoron Allah, a nisanci riban banki. A baka bashin kuɗi ko ka bayar kai a ɗora maka ruwa, ko kai ka je ka karɓa ka ɗora ruwan, duk ɗaya ne da wanda ya ci.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Hadisi ya zo, la'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi.
Mm. Wa katibahu wa shayi.
Duk Allah ya tsine musu.
Mm.
Wani Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda yake bayarwa a ci riban da mai rubutu da masu shaidan, duk Allah ya tsine musu. Kai har masu gadin inda ake ba da riban duk sun shiga cikin haramci. Haramun ne. Saboda haka aka nisanci tsinuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Tsinuwa shine at-tardu wal ib'adu an rahmatillah. A kore ka, a nisanta ka daga rahmar Allah, shine Allah ya tsine maka. In Allah ya tsine wa mutum, ba shi ba rahmar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wata Allah ya kare.
Saboda haka arziki na Allah ne, ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka gaba ɗaya. Idan kai wa Allah da'a bai baka ba, in ka saba masa ne zai baka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudusi qad nafasa fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wattaqullaha wa ajmilu fi talab.
Nafatha fi ru'i. Mm. Fi talab.
Ruhul qudus ya zo ya mini wahayi, shine mala'ika Jibrilu, cewa ba wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa, sai ya gama samun iya arzikinsa na duniya kafin ya mutu. Kowane irin mutum ne. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wato neman arziki. Fa inna ma inda Allahi la yunalu bil ma'asiya.
Mm.
Arzikin Allah ba a samun sa da sabon Allah. Kuma duk kuɗin da ka samu in na hanyar haramun ne, kana ƙarawa kanka bala'i ne. Don halaluha hisabun, haramuha iqabun.
Mm. Nasiru Usman.
Haram uquba ne zallanta kawai za a je a yi maka ranar alkiyama. To mu ji tsoron Allah, mu nemi arziki ta hanyar halal.
Allah ya kare. Gaskiya ne.
Na'am.
To a cikin wannan an amsa kusan tambayarsa ta biyu ina jin shine dama maganar wato kamar karɓar loan shine bashin banki ɗin. Ƙwarai da gaske.
Akwai ƙarin bayani don mutane su fahimta akan loan.
Na.
Loan na kuɗi haramun ne. Wato ka karɓi kuɗi ka biya da sama da haka, ko ka ce za ka gina gida, a kullum ka biya kaza, ko mota ko me, wannan haramun ne.
Mm.
Haramun ne idan ka karɓa ka ci riba. Amma loan na ƙadara, kamar yanzu ka je ka sayi babur a wajen wani ko mota, Ba shi ma ana ce masa loan ba, sai ka dinga biya a hankali.
Loan ba? Eh.
Amma maimakon da a sai da motar nan 500,000, kai sai a sayar maka 600,000 ko 550,000, ya halatta.
Ya zama zai biya a hankali.
Ka biya a hankali an kai. Wannan shi ake cewa bai'ut taqsid, wanda malamai da yawa sun hakaito su, Tabari sun hakaito ijma'i akan halaccinsa. To kaga wannan ciniki ne kuka yi, ba wai canji ne na kuɗi ko ne abu. Motar nan 500,000 ake sai da ita, in na ga dama kuɗi a hannu sai in sai da ita 600.
Haka.
To sai bashi na ce 600 ne, babu wani iskali a cikin shari'a. Wannan ciniki ne, mota ka saya za ka ba da kuɗi, ba kuɗi aka baka za ka mai da kuɗi ba. In kuɗi ne za ka mai da kuɗi aka ɗora maka, ko naira 1 ne ya zama haramun. Saboda haka loan na kuɗi haramun ne, amma loan na wata ƙadara ka je ka saya bashi da tsada ka dinga biya a hankali ya halatta. Na'am.
To wannan ya tuna min da wani abu da kusan ma'aikata suke yi, malam.
Na'am.
Shine su kuma wasu sai ka ga sun sayi kaya, kamar kayan amfani ɗin, ko keke ko babur ko shinkafa ko makamantansu. Sai kuma su riƙa ba wa ƙananan ma'aikata su zo su ɗauka. Amma kuma daga ƙarshe sai su koma kuma su sayi wannan kayan a gurin wa'innan ƙananan ma'aikatan. Ma'ana za su ba su bashin wannan kayan su kuma dama kuɗi suke nema.
Da tsada sai su saya da arha.
Sai su ce musu a'a, ga kaya dai muna da su, kadara in kana so na keke. To in ya ɗauka kamar ya ɗauke ta a 6,000, to shi kuma sai wani shi kuma ya zo ya shi mai kayan yana da wakilai, sai su kuma su saya 5,500 misali.
Wannan shine ake cewa bai'ul ina.
To.
Haramun ne a bisa zance mafi inganci, domin yana komawa riba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iza bay'atum bil inati wa akhadhtum adhnab al baqari wa ishtaghaltum wa raditum biz zar'i sallata Allahu alaikum dhulla la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum wa taraktum al jihad fi sabilillah.
wa raditum taraktumul jihad fi
Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna bai'ul ina haramun ne hadisi. So bai'ul ina wata dabara ce ta cin riba. Mutum ya zo dama bukatansa 80,000 zai biya bukatansa. Kai ba za ka iya bashi 80,000 arha ba, amma za ka sayar masa motan 80,000 a 100,000. Sai ya sayi motan nan bashi, sai ya sayi motan nan bashi a 100,000 ko kuma babur a 100,000. To in ya tafi ya je ya sayar a wajen wani, babu iskali, ya sayar duk yadda ya ga dama, ko 80,000 ya je ya yi bukatansa. Wannan shi ake cewa bai'ut tawarruk. To amma wai sai mutum ya kira wannan mace ce, wane na san in ka je gaba ma za ka sai da motan nan ne a dubu kaza, to yanzu ka zo don saye ta dubu kaza. An baka ita, an sayar ma ita a 80,000, sai bayan wata 2 ka biya ko shekara. Sai a zo yanzu kuma a saye ta a 60,000 ko 80,000, sai a baka kuɗi a hannu.
a sayi dubu
Yanzu an baka 80,000, amma in ka zo dawowa da shi ajalin yayi kuma za ka dawo da nawa?
100,000.
Amma sai aka sa ciniki a tsakani. To wannan wayon shari'a ba ta yarda da shi ba, wannan shine hila. Saboda haka riba ne amma ta hanyar wayo, don abun zai komawa ka bashi bashin 80,000 ne, in ya zo biyan ka zai biya 100,000. Wannan haramun ne, wannan shi ake cewa bai'ul ina. Kuma shi ne wasu suka fassara albai'atani fi bai'atin da shi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana ciniki biyu cikin ciniki ɗaya. Ga cinikin farko wanda aka sayar ma bashi, ga na biyu wanda aka saya a wurinka kuɗi a hannu, amma kuma akwai riba a tsakani. Saboda haka haramun ne, baya halatta.
Ya kamata gaskiya malam sosai malamai suna da aikin jawa mutane hankali.
Kwarai da gaske Mutane su ji tsoron Allah, su daina mu'amala ba su san hukuncinta ba.
Gaskiya ne.
Na'am, ko sun sani da gangan su dinga yi saboda son zuciya.
Gaskiya. Mutum ya ci abinci haram, ya sha kan shi haram, ya ciyar da iyalinsa.
Kullum haram, haram.
Allah ya kiyashe mu.
Zuciyarsa tana tsatsa, ba imani a cikin zuciyarsa.
Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Malam, wannan mai tambayar na gaba yake cewa shi mutum ne da Allah ya jarrabe shi da yawan sha'awa. Kuma har ya kai cewa idan ko da magana ma ya yi da mace sai ya samu matsala. To shine yake tambaya akan azumin shi irin wannan misali.
To idan abun ba shi yake jawo shi ba, ya zame masa jaraba ne, ɗabi'a, in ya ga mace zai zub da mazi ko mani, ko in yayi magana da ita, kuma ba shi yake jawo maganan ba, ta kama ne, to wannan kam azumin sa yana nan, ba da wani iskali. Amma mutumin da yake jawo kansa da irin wannan abu da gangan har yayi mani, sai ya rama azumi.
Haka ne.
Baya halatta. Saboda haka kar ka jawo kanka. Idan kana azumi ka daina yawan tunani, ka daina yawan kallace kallace, don kar ka je ka ɓata azuminka. Amma mutumin da abun ya zame masa kaman cuta, wannan bayan da aka yi da shi sai a bashi uzuri, ba shi ya jawo kansa ba.
Ko da yayi wannan azumin sa yana ne ci gaba da yin azumin sa, amma yayi ƙoƙarin kiyaye sabuban da suke kai shi zuwa ga wannan ne.
Haka.
Rintse ido da rashin damuwa da su mata ne.
Haka.
Na'am.
Allah ya datar da mu, ya kare mu.
Amin, amin.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya kwanta da matarsa kuma sun gama biyan buƙatunsu har ya yi wanka. To kuma daga baya sai ya ga maziyyi yana fito masa. To ya matsayin wannan wankan nashi?
A to in ya ce maziyi, ai maziyi bai da alaƙa da wanka.
Mm.
Idan maziyi ne ya fito masa kawai sai ya wanke azzakarinsa, shine hukuncin maziyi.
Mm.
Amma ni na fi tunanin maniyyi ne.
Mm.
Idan maniyyi ya fito masa menene hukuncinsa? Ma'ana ka sadu da iyalinka har ka je ka yi wankan janaba sai maniyyi ya fito maka.
Ƙila wani ragowa.
Shin wannan maniyyin za ka sake? Don yana faruwa.
Mm. Mm.
Za ka sake wankan janaba ko ba za ka sake ba?
Shine.
Idan bayan ka sadu da iyalinka ka yi wanka, kafin wannan maniyyin ya fito ka yi fitsari, duk malamai sun yi ijma'i ba za ka sake wankan janaba ba.
Mm. Mm. To.
Wannan maniyyin ya zo ba a muhallinsa ba.
Gaskiya ne.
Idan ba ka yi fitsari a wannan tsakanin ba, a wurin jumhur ulama ba za ka sake wanka ba, a wurin Hanafiya suka ce za ka sake wanka.
To.
Zance mafi inganci ba za ka sake wanka ba mana.
Na jamhurin ke na za mu.
Na jumhur shi ya fi, saboda ya zo ba a muhallinsa ma.
Mm.
Maniyyi in ya fito da jin daɗi yana wajabta wankan janaba.
Gaskiya ne.
To shikenan yanzu ya fito ka ji daɗi ka yi wankan janaba, sai wani kuma ya fito ba tare da abun nan jin daɗin ba.
Mm.
Saboda haka ya fito ya abun nan ba a muhallinsa ba.
Mm.
Saboda haka a nan ba sai an yi wankan janaba ba. Sai dai in bayi da alaƙa da wancan na baya.
Haka.
Amma yana da alaƙa da na baya, wancan jin daɗin ne ya fito da wannan, to babu wani wankan janaba da za ka sake tun da ka riga ka yi. Sawa'un ka yi fitsari a tsakaninsu ko ba ka yi ba.
Mm.
Na'am.
Malam, masha Allah, Malam Allah ya saka da alheri. To wannan tambayan ma tana da kusan alaƙa da abin da ya ɗan gabata kaɗan.
Amin. Mm.
Amma dai zan karanta ta tun da mai ita ya riga ya turo.
Mm.
Shine malam yana cewa assalamu alaikum malam, a ofis ɗinmu mun kasance muna zuba kuɗi a kowane ƙarshen wata.
Mm.
To kuma in kuɗin nan suka haɗu sai a ba wa mutane bashin waɗannan kuɗin.
Mm.
Su kuma suna biya da riba, haka ya nassanta, a ƙarshen shekara ko kuma da riba.
Mm. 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 Mm.
Zan ce, eh, su kuma suna biya da riba a ƙarshen shekara sai a raba gaba ɗaya waɗanda suka zuba kuɗin.
Mm. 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 Mm.
Shin hakan yana da kyau?
To me yake nufi da riba ko riba? Don an rubuta shi da boko zai iya ɗaukar riba ko riba.
Eh, shine rubutun zai riba zai iya ɗaukar riba.
Mm. So ala ayyi halin haramun ne ko ma an ambace shi riba ko riba aka ambace shi riban ne.
Amma yauwa. Mm. Musamman kuma kuɗi ya ce suna haɗawa su raba mutane bashi da 110,000 misali.
Kuɗi kaga za a baka aron 100,000 kenan ka dawo da me 110,000. Kaga haramun ne wannan.
Mm.
Sai dai in an bashi ne ya je muku kasuwanci, wannan kuma ba aro kuka bashi ba.
Mm.
Ku bashi 100,000 ya je muku kasuwanci, in an ci riba sai a zo a raba riban gwargwadon yadda aka yi ƙa'ida.
Mm. An faɗi kuma ta shafi kowa.
In an faɗi ta shafe ku, idan dukiyan ta halaka ma ta shafe ku don ba bashi kuka bashi ba.
Mm. Mm.
In haka ne ya halatta, wannan mudaraba ne. Amma in ba haka ba haramun ne ku bashi aron kuɗin ku ce wai zai dawo da su ran kaza kuma kaza zai dawo da shi.
Mm.
Wannan riba ne ko da kun ambace shi riba.
Gaskiya ne.
Baya halatta.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Malam wannan mai tambaya yake cewa shin zan iya karanta juzu'i juzu'i daga Alƙur'ani a lokacin da bani da tsarki?
Za ka iya karanta juzu'i juzu'i a Ƙur'ani, amma abun da ya fi, amma ko da yake ban san wane irin tsarki ba ne, ƙila bayi da alwala yake nufi.
Mm. Yauwa shine. Mm.
Wannan matsalansa mai sauƙi.
Mm.
In yana da janaba ɗan lokaci ne ya je wankan janaba kafin ya taɓa Alƙur'ani.
Mm. Alƙur'ani gaskiya.
Amma malamai sun fi tsanantawa Ƙur'ani kamil wanda yake cikakke, wanda yake juzu'i kuma wasu sun sassauta saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Hirakla wasiƙa da ayan Alƙur'ani a cikinta.
Mm. Mm.
Na'am.
To malam tambaya ta gaba yake cewa daga shekara nawa ne akaramakallahu azumi yake zama wajibi akan musulmi?
Daga shekaran da ya balaga.
Mm.
Idan ya balaga a shekara 9, tun daga shekara 9, in 11, in 10, in 15. Domin balaga tana da alamomi ne kamar haka.
Gaskiya. Mm.
Alama na farko shine wato mutum ya fitar da maniyyi, ya yi mafarki ya fitar da maniyyi.
Mm.
Yana fitar da maniyyi shikenan ya zama baligi. Duk abin da ya wajaba akan musulmi ya wajaba a kansa.
Mm. Mace ko namiji ke.
Ka gane, ko mace ko namiji, saboda rufi alƙalamu an salasin wa anis sabi hatta ya talima, kamar yanzu yaro har sai ya yi mafarki.
Na'am.
Sannan na biyu gashin gaba ya fito, ko mace ko namiji duk ɗaya ne.
Mm.
Saboda lokacin da aka yi yaƙin Ghazwatul Ahzab, ai an yanke hukuncin duk wani baligi za a kashe shi cikin wa'annan Yahudawan. Ai abin nan Ghazwatu Bani Quraiza, ba Ahzab, an yi shi bayan Ahzab.
Ƙuraiza. Na'am.
Duk wani baligi za a kashe shi. To sai Adiyatul Qurazi ya ce ina daga cikin, in an yi shakkan mutum sai a duba maransa akwai gashi, in akwai ya balaga sai a kashe shi, in babu ba za a kashe shi ba. Adiyatul Qurazi ya ce ina daga cikin wanda aka duba maransa aka ga ba gashi aka sake ni, aka bar ni, kuma daga baya musulunta ya zama sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga gashin gaba yana nuna alaman balaga.
Biyu kenan.
In ba a samu wannan ba sai shekaru, in an kai shekara 15 ba wa'incan alama, don wa'incan alaman za su iya bayyana a shekara 9 ko 10 ko makamancin wannan.
Eh. Gaskiya ne.
Shekara 15. Idan aka samu shekara 15 mutum ya balaga, ko da wa'incan alamun ba su bayyana ba, azumi ya wajaba a kansa.
Haka.
Saboda Abdullahi bin Umar lokacin da za a yi yaƙin Uhudu ya bi ai, sai aka ce ya koma yana ɗan shekara 13, 14, aka ce bai balaga ba, wala merani balagtu, sai ya koma.
14.
Da aka zo za a yi yaƙin Ahzab, shikenan sai ya fita, sai manzo Allah ya ƙyale shi, ya ce a lokacin an ga ya balaga, lokacin ya cika shekara 15.
Haka.
Kaga shekara 15 shine balaga in ba a samu wancan alama biyu na baya ba. Amma mace tana da ƙarin wasu biyu kafin 15, shine haila ya zo mata. Idan al'ada ya zo mata ta balaga, ko da bata kai shekara 15 ba. Ko kuma a aurar da ita bata balaga ba sai ta ɗau ciki. Ciki yana nuna me?
Balaga.
Alaman ta balaga ne. Saboda haka ita sai an rasa wayannan guda huɗu sannan za a komawa ainihin shekaru. Kaga kenan mace kuma haila yakan iya zuwa mata shekara 9. An samu shekara 9 mace tana haila, kaga za ta iya balaga a shekara 9 kenan.
Kaga gaskiya ne.
Shi ma namiji zai iya balaga shekara 9 ko 10.
So.
Daga cikin sahabbai akwai wanda tsakaninsa da babansa shekara 11 ne. To kaga ana iya balaga tun ba a kai wa'annan shekarun ba.
Lallai.
To wannan su ne wanda hadisai suka tabbatar daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi, saboda ɓangaren haila ba halatta ga mace wanda ta kai ta yi haila an tusalliya biduni khimar, ta yi sallah babu abun nan.
Kuma.
Alha'id ana nufin nan albalig, wanda take ainihin baliga. Shine Ibn Ashir yake cewa wa kullu taklifin bi shar'il aqali ma'al bulugi bi damin aw hamli aw bi maniyyi aw bi inbati sha'ar aw bi 18 haulan zahar. Saboda haka duk wani takalifi sai kana da hankali, sai kai baligi ne. Baligi kuma ko fitan mani shine mafarki, ko fitan gashin gaba, ko kuma ciki, ko haila ga mace, ko a kai shekara 18.
Ko shekara 15.
Don mazhaban Malikiya shekara 18 ne, amma 15 shine mafi inganci, saboda shi ake da hujja a kansa kamar yadda na kawo baya.
15. 18. To masha Allah. To masha Allah.
Na'am.
To malam, wannan shi kuma yana tambaya ne dangane da wato wai a tahiyarsa ta ƙarshe idan ya zo a sallah, bayan ya gama tahiya, to yakan ƙara da salatin annabi, sannan kuma yakan ƙara da wannan addu'ar da ya karanto ko ya rubuto, shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Shine ya ce to shin hakan ya halatta ko kuwa ya daina yi?
To ƙarshen tahiya wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karanta wannan addu'a.
Eh, a ƙarshen tahiya bayan ya
Ba ya ce a ƙarshen tahiya yake karanta to wannan yayi daidai, ita ce sunna, haka ake buƙata. Manzo Allah ya ce idan kai sallah ka nemi tsari daga abubuwa nan guda huɗu in kai tahiya. A ƙarshen tahiya ne ka nemi tsari daga wannan abubuwa guda huɗu, su ne wa'annan wa'anda aka karanta.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. To malam, wannan shi kuma wato mai tambayar yana tambaya ne dangane da cewa Allah ne ya jarrabe shi da rashin lafiya har ta kai ta zanto wato ba ma ya iya tafiya, ƙafafuwansa kwata-kwata ba sa ko motsi. To sai ya zanto cewa kamar da yanayi na fitsari da bayan gari ma duk kusan yana yi ne a zaune a kusan gurin da yake. To shine yake tambaya yaya batun kuma ibadarsa.
To idan akwai yanda zai yi tsarki ko ya kauce daga wannan wurin, shikenan in ya zo ya sallah sai ya kauce ya yi tsarki ya ci gaba da ainihin sallansa. Idan duka ya gagara ba yanda za a iya kaucewa wannan wurin, ba mai taimaka masa ko bai zai yiwu ba, shikenan sai ya sallah a haka ba tare da ya yi tsarki ba. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba ya ɗora mutum sai abu da zai iya.
Illa wus'aha.
Muna da ƙa'ida fiqhiyya, la takalifa illa ma'al qudra.
Na'am.
Ba abun da za a ɗora maka kai sai kana da iko. Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a iqtirari.
Gaskiya.
Duk abun da ba za ka iya ba shari'a ta ɗauke maka. Saboda al-mashaqqatu tajlibu at-taysir.
Tajlibu
In ka zo za ka shiga ƙunci a shari'a sai a wasa'a maka.
Sai a sauƙaƙe maka, saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu ƙunci a addinin Allah. Iza dhaqa al-amru tasa'a wa iza tasa'a dhaqa. In abu ya kunci sai ya faɗi. Yanzu ba za ka iya tsarkin ba, ba za ka iya tashi ba, kana nan wurin najasan ka, lokacin sallah sai kai sallan ka haka kawai.
An faɗaɗa masa abun nan ɗin.
An mo faɗaɗa maka. In ka samu sauƙi kuma sai a ƙuntata maka, dole sai ka je ka yi wa'innan abubuwan gaba ɗaya. Saboda haka sallan ka kai a haka, matukan ya zama lalura, ba za ka iya tsarki ba, ba za ka iya barin wurin ba, sai ka yi sallah a haka kuma sallan ka ta yi, saboda iya abun da za ka iya yi kenan.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya kare mu kuma ya yi mana larurori.
Amin.
Malam, wannan shi kuma yana tambaya ne cewa shin maziyi yana karya azumi?
Inda gangan ka fitar da shi, wasu malamai sun tafi yana karya azumi. Inda kuskure, ai in ba da gangan ba ne ba a karya azumi. Ba malamin da ya ce na karya. Wato kawai ka kalli mace ne ba da gangan ba, ko ka tina wani abu haka, shikenan sai mazi ya fita maka. Amma ka yi wasa da al'auranka ko ka rungumi mace ko ka kallace-kallace na fina-finai da sauransu har ka yi maziyi, to wannan mafi yawan malamai suka ce azuminka ya karye, sai ka sake.
Kallace kallace.
Saboda haka mutum ya guji irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya kare mu.
Amin.
Malami, tambaya ta gaba shi ma wannan tana da alaƙa da azumi.
Mm.
Ke cewa malam, mamanmu ta tsufa ba ta iya yin azumi.
Mm. Mm.
To zan iya yi mata ciyarwa a maimakon azumin nata, tare da cewa ba garinmu ɗaya da ita ba?
Mm. Ƙwarai da gaske, idan mutum ya tsufa ta yanda baya iya yin azumi, to ciyarwa shine kullum a ciyar da miskini ɗaya kowane azumi idan aka kai.
Eh.
Abdullahi bin Abbas ya fassara wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ya fassara shi wa alal ladina yatatawwaqunahu, wayanda ba sa iya yin azumin da wahala za su shiga damuwa sun yi shi, shine kamar tsohon da ya tsufa ba zai iya yin azumi ba, to wannan za su ba da fidiya, shine su ciyar da miskini a kowane rana, ranar da aka kai azumi. Na'am, saboda haka in kun ciyar mata kun yi daidai, shine dama abun da ya wajaba, don ba ran da za ta warke a ce ta rama.
Gaskiya ne.
Saboda haka rashin lafiyanta na tafiya ne ba na warkewa ba ne, tsufa ba da magani.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Malam, kafin lokaci ya ƙara ya ritsa mu da yawa, akwai tambaya guda ɗaya da zan so in sake jefowa don amsa mana.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce wanda yake maganar mutumin da yake azumi kuma yake zuwa gidan kallace-kallacen fina-finai.
Mm. Mm.
Shine yake tambayar shin hakan ya dace da wannan wata mai alfarma?
Ba a dacewa. Ai mai azumi shi ɗungurungun ɗin lokacinsa gaba ɗaya cikin ibada yake. Akan me zai je wajen kallace-kallace? Me yasa zai je wajen haramun? To watan Ramadana wata ne mai albarka, watan ibada ne, wata ne da Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce iza ja'a ramadanu futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun niran wa suffidatish shayatin. Saboda haka in an zo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana buɗe ayyukan alkhairi, wanda baya sallah ma sai ka ga yana sallah, wanda baya sadaka baya kyauta sai ka ga yana a wannan watan, wanda baya sauraron karatu sai ka ga yana saurara a wannan watan.
Mm.
Ana kulle ƙofofin wuta, wato ayyukan sharri suna ƙaranta, ana gujewa ayyukan sharri a wannan wata ɗin.
Mm.
Sannan ana ɗaure shaiɗanu, su suke shagaltar da mutum su dinga sa masa waswasin yayi saɓon Allah, suna ta jan sa yayi saɓon Allah. To yanzu an ɗaure su, an karya musu lago. To shaiɗan ɗin da aka ɗaure, amma kai kuma har yanzu bai tsare, duk da yayi rauni a ɗaure yake, amma dai har ya fi ƙarfin ka zai iya kai ka gidan fina-finai kana azumi.
Gaskiya, gaskiya.
Ai kaga lalacewanka ya kai inda ya kai.
Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka ya kamata mai azumi ya ji tsoron Allah, ba sabon Allah ba nasa ba ne.
Gaskiya ne.
Mutum ya ji tsoron Allah don ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka.
Allah.
Shi fa shiriyan nan da kake gani neman sa ake sai a samu.
Gaskiya ne.
Wallazina jahadu fina nan subula, wannan ayan ta sauka kafin a farlanta jihadi.
Lanahdiyannahum subulana.
Wanda suka yi jihadun nafs, suka yi ƙoƙari suna neman shiriyar Allah, Allah zai shiryar da su. Ramadana ya zo, kowa ƙoƙari yake ya ga an sa ya cikin waɗanda za a ‘yanta daga wutan jahannama. Kai kuma kana kai kanka wutan jahannama, ai ka yi asara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka haramun ne abun da kake yi. Kuma wannan alaman taɓewa ne. Idan akwai alaman kana da rabo, ya kamata a cikin watan Ramadana ka dawo izuwa ga Allah subhanahu wataala kamar yadda galibin mutane suke.
Gaskiya ne.
Har kai sa'a Allah ya karɓi ibadan kai saka cikin wanda aka yanta, sai ka zarce kawai kana ka zama mutumin kirki har zuwa ƙarshen rayuwarka.
Gaskiya ne. Malam, musamman yanzu wato kusan wannan shekarar, hasashen da yake nunawa shine ƙwallon duniya da za a yi da suke cewa ta World Cup cikin azumi, saboda shaiɗanci turawan nan za su sata ƙwarai da gaske.
Mm. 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 Subhanallah. Suka sata.
To kaga
Kaga za a hana ka kallon tafsiri, za a hana ka karatun Ƙur'ani, za a hana ka Zikiri da ibada da yawa na watan Ramadana.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ka shagala da kallon ƙwallo, a dinga ihu, abun da bai da amfani.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata matasa su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Yanzu haka wannan kallon ƙwallon sai ya hana wuraren tafsiri cika, in dai ba wani ikon Allah ba.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sauwaƙe.
To amin malam. Malam, ina ganin da wannan ya kamata mu dakatar da shirin namu na yau. Sai kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wani makon mai zuwa insha Allahu ta'ala.
Insha Allah.
Fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zaman namu na yau a wannan shiri namu na filin fatawa tare da babban shehin namu Malam Abubakar Mukhtar Futuk, wanda ya kasance tare da mu don amsa waɗannan tambayoyi. A madadin kuma abokanan aiki na waɗanda suke tare da mu a gidan wannan talabijin na Wisal Hausa, ni da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da ku a wani shirin mai zuwa a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.